To bari mu soma da jaridar Eco du Monde, wadda ta bugo labarin cewa kotun shari'a ta sai dai yawo za ta gabatar da zaman shari'ar da ya haɗa ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata a Nijar, Muhammad Usman, da ƙasar Nijar. Jaridar ta Eco du Monde ta ce a cewar majiya mai tushe, cewa da lauyan da ke kare Muhammad Usman, Maitre Lurwanu, kotun shari'ar ta sai dai yawo za ta yi zaman wannan shari'ar a cikin wannan wata na Oktobar wanda muke cikinsa. Jaridar ta ce idan kuna tune, tun a ranar 26 ga watan Juwan na wannan shekara ne shi da kanshi Maitre Lurwanu ya bayyana cewa, wato bayan kai wanda suka yi ta yi a kotu a nan gida Nijar akan wannan zance na rashin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a Nijar, zaɓen shugaban ƙasar watan Fabrairu 2021, ganin cewa ba su samu biyan buƙata ba a gurin kotun a nan gida Nijar, daga nan ne suka ɗaɗɗaki wannan ƙarar suka kai ta a gurin kotun shari'a ta sai dai yawo, waɗanda suke nema ga kotun ta ƙwato musu hakkinsu. To shine jaridar ta ce a ranar Litinin 25 ga watan Oktobar wannan wanda muke cikinsa ne ita kotun ta sai dai yawo za ta yi zaman shari'ar a babban birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Jarida ta ce to a Abidjan kuma, yomiye ya sa kotun ba za ta yin zaman shari'ar ba a babban birnin Abuja na ƙasar Najeriya, inda babbar cibiyar sai dai yawon take? Jaridar ta ce ko da yake ma dai ta samu bayanin cewa ai ita kotun ta sai dai yawo tana iya gabatar da zaman shari'a a ko ina inda ta yi niyya, wato tana iya yin shari'ar ta ko ma ina ne inda cikin ƙasa ce wadda mamba ce a cikin ƙungiyar ta sai dai yawo. Daɗa yaya za ta kasancewa kenan? Kallo ya koma sama, amsa a gaba, in ji jaridar ta Eco du Monde. Yayin da ana haka, gwamnatin ƙasar Nijar ya sake maido matakin hana hawan baburra a cikin waɗansu yankunan Tilaberi. Jaridar La Nation ta ce tun daga ranar 13 ga watan Oktobar wannan wanda muke cikinsa, gwamnatin ya ƙara shaidada matakin hana hawan baburra, motuna a cikin jihar Torodi, Sai, Gote, Tera, Bankilare, Ayorou, Tilaberi da cikin ƙaramar gundumar Desa da Anzuru. Jarida ta ce a zaman taron majalisar tsaron ƙasa wanda aka yi a cikin wannan makon ne gwamnatin ya ƙara zazafa wannan matakin. Ta ce a cikin jihohi guda bakwai cikin 13 na Tilaberi ne aka saka wannan matakin. Ta ce a yau da ka san ai daman gwaji ne aka yi, daman ka san gwaji ne aka yi, sai ne aka yi lokacin da aka ce a ranar 23 ga watan Ut wanda ya gabata, lokacin da aka ce an ɗage wannan doka, daman jarabawa ne aka yi a ga yadda sakamako zai ba da. Ta ce to gashi dai a wannan mako gwamnatin ya ƙara mai da wannan matakin na hana hawan babura a cikin waɗannan yankuna na Tilaberi. Ta ce a ai kaga ko a wannan mako wa 'yan ta'adda 'yan bindiga daɗi a saman baburra sun hallaka waɗansu jama'a har mutum 10 suka hallaka har lahira a cikin ƙauyen Zigizeno, wato Bani Bangu, Tilaberi. Ta ce a ranar Litinin 11 ga watan Oktobar, waje cikin lokacin sallar mangariba, suna cikin masallaci wa ana cikin sallar mangariba, ta ce 'yan ta'addan nan suka zo a saman baburra suka hallaka mutum 10 har lahira a masallaci. Allah ya ji kansu. Ka jaridar Le Hérisson ta ce malam kana ga ashe harshen Hausa shine harshe na 11 wanda aka yi amfani da shi a cikin ƙasashen duniya. Jaridar ta Le Hérisson ta ce e ƙwarai kau, kamar da yadda rahoton ƙungiyar Spectator Index ya bayyana, wato a binciken da aka yi, harshen Hausa shine harshe na 11 wanda aka yi yawan amfani da shi a cikin ƙasashen duniya. A cewar rahoton, harshen Mandarin na ƙasar China shine sahun farko, sai harshen Ingilishi na biyu, sannan harshen ƙasar Indiya a sahu na uku, harshen Faranshi ne na 10 a duniya, daga shi sai harshen Hausa a matsayi na 11. Ka malam, ga dai inda aka yi ta ɓartaya nan haka, ɓartaya malam, ba gara ba saba sakaci dameji a wasan ƙwallon ƙafa. Haba, a gasar wasannin ƙwallon ƙafa ta neman cancanta zuwa buga wasannin ƙwallon ƙafa na ƙasashen duniya Qatar Demil Bande, ke wannan ƙungiya ta 'yan wasan ƙwallon ƙafa na gida Nijar Maina. Jaridar L'Expression ta ce ya ina ƙwallo ya lalace, wasan ƙwallon ƙafa ya lalace a Nijar, a lalace yake. Gashi na malam, ya ga irin wannan sakarci sakaci da waɗannan 'yan wasa suka mana a wannan mako. Malam, jama'a ƙasar nan kowa ya ta ina amfanin haka. 'Yan wasan ƙwallon ƙafa Maina, ku je a ƙasar Algeria a muku 6-1, ku dawo gida Nijar a muku 4 da banza. A gida 4 da banza, 'yan wasa suna tsaye. Kaga abin kai ka ce 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Samariya, wai ashe 'yan wasan Maina na ƙasa ne. Yo kaga abin kai ba tsari. Ta ce malam, an dai an yi lokacin da aka yi wasan ƙwallon ƙafa a Nijar, an yi lokacin su Hima Sule ƙwarai da lokacin coach Dulla Haruna. Haba, coach Dulla Haruna namu na gida Nijar wannan wanda shine ya soma kai 'yan wasan Maina Nijar a gasar neman cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka kan An yi lokacin an buga ƙwallo, amma yanzu malam kawai kai dai haba kawai dai mainan nan dai kawai haba kai dai kama kama ne ake ta yi. Maimakon a ce malam a shiga cikin jihohin ƙasar Nijar a lalabo a binciko, a ce malam kullum yan wasa kullum irin da na jiya su ne a yau ma, wannan kullum kai ne tsaron gida, abin ba kai ba digi. Maimakon a tsamo yan wasa, muna da su a gidan nan, wallahi akwai su yan wasan ƙwallon ƙafa, a shiga a bincika a ga wanda ya iya a ɗauko a sa shi cikin mainan nan. Amma malam sai kaga abin kawai ga shiga kamar shi ana wannan san rai da san kai. A kullum in muka je kallon wasan ƙwallon ƙafan nan, maimakon mu yi murna, kaga an dawo gida ana alaci ne, ana ina amfani a sa jama'a cikin juyayi a wasan ƙwallo. Jaridar Le Horizon hawa wani hoton kwaikwayo ta bugo akan shafinta na farko a wannan mako akan maganar wasan ƙwallon ƙafar. Ga hoton kwaikwayon kana gani ga ya can, wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne na ƙasar Algeria, yana ga wannan Mahrez ne ya tsantsame kowa da kowa 'yan maina. Ga yanan ga hoton kwaikwayon ya take ƙwallon ƙafar bakin raga, ya sa ƙwallo ya kisawa. 'Yan kallo ca suke kai wannan shi me yasa da ya tsantsame kowa da kowa ya sa ƙwallon nan amma ya kisa shi kai, ya aka ne bai sa ƙwallon nan ya tsayi. A lokacin kuma kana gani ga mai tsaron gida nan na maina, gardien, an shinhiɗe shi ya faɗi kwance. Da kai Mahrez sai ka ce kai gardien kai tsaya ta sha bawan ga mu ka san ba musabi in dai gardien na kwance, tashi ka gani, tashi tashi. Daga can gehe guda sai bishiya jaridar ta ce ka dan wasan ƙwallon ƙafa na Algeria bai san ba cewa yau rana ta musamman ce ta raga buɗe a maina, kai ba sa ƙwallon ka. Ga hoton kwaikwayo. Yohan mai koyar da wasan a ce wai sai an kawo wani daga wata ƙasa. Kai har mata ana samu, wallahi har mata ana samu coach. Na tana da Rabi Gwarzo, coach ta Gwarzo da tana coach ɗin tafa Rabi Gwarzo dai wannan da hijabinta a championnat national ta saba kasa maza da hijabinta Rabu ba, ballantana a ce maza ga mu da su, muna da su a nan gida, sai dai an taya waje an ɗaukowa ne ai ta kashin miliyoyi kun babu wani kyakkyawan sakamako, kuma haka za a ta zama kullum ana ta yi. Kai a kai ƙara a canza kai da aka yi haba a sake tahiya a diba a gani wanda aka san baya iya a ɗebe shi tun daga sama, wanda aka san baya iyawa a ɗebe a sake sabuwar tahiya. A kai haba wannan ina, kai haba wannan ina. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa